'Yar gata ce. Babi na 73. Bismillahirrahmanirrahim. Su wa suka zo, Mama? Na ga wani mota ya bar gidan nan yanzu. Kallon Umar Mama ta yi sannan ta kalli Zainab. Zo ki zauna kin ji. Ba gardama ta zauna. Adil da maman shi da uncle nasa ne suka zo Zainab. Me suka zo yi? Sun zo bikonki. Nan Mama ta zana mata yacce komai ya faru. So mu duk abin da kike so shi za mu yi miki. In har kin ga za ki iya komawa Adil, fine. If not kuma a yanzu Umar na kiran uncle nasa ya sanar da shi. Shiru tai a yayin da hawaye ke zubo mata. Ko kina neman lokaci ki yi tunani? Kai ta kaɗa. Mama, ba na buƙatar wani tunani, ba na buƙatar Adil a rayuwana again. I know, sweetheart, amma still zan baki daga nan zuwa gobe. Ki yi tunani kin ji? Tashi ki je, you are free. Na gode Mama, na gode Yaya Umar. Adda Maryam ta ce in gaishe da ku. To muna amsawa. Mama ta amsa. Nan Zainab ta fice. Ɗakinta ta nufa tare da bajewa kan gado inda ta faɗa kogin tunani. Gaba ɗaya ba ta san me za ta yi ba. Luby ita kaɗai ce za ta kira ta ba ta shawara. Bayan gaisuwa take sanar da ita halin da take ciki. Haba babe, yanzu har sai kin tambayen shawara akan wannan abun? I thought ba wani lokaci, me za ki sake yi da Adil? Na san abu ne mai kyau a sasanta, amma wallahi Adil ba zai taɓa canzawa ba. Ko don yacce kika nuna kin fi son sa fiye da iyayenki kaɗai ya isa a ce ba zai taɓa wulaƙanta ki ba. Amma anyway dai ga ki ga shi. Yes Luby, ni ma ba son in koma masan nake ba, amma still ina son shi. Na sani, amma kar ki koma masa, insha Allahu Allah zai kawo miki wanda ya fi sa, kin ji? Yes babe, na gode. Anyways bari in gudu, muna da exam gobe. To Allah ya taimaka. A nan ta katse. Washegari da asuba bayan sallah Mama ta shigo ɗakin Zainab. Bayan sun gaisa take tambayar ta me ta yanke. Mama, ku kira su ku ce musu su yi haƙuri don ni ba zan sake komawa Adil ba. Kin tabbatar har zuciyarki? Eh Mama. Amma Zainab, ai Adil ya tuba na ga. Kuma ke haka kike so ki yi ta zama? Mahaifiyarki na zaman zawarci ke ma haka? Mama please ki daina magana irin haka. Na san wani lokacin Yaya Al'amin zai dawo min. Idan bai yi aure ba kenan. Ko da matansa uku ne, in har zai cika da ni in zama ta huɗu, zan karɓe shi in aure shi Mama. Sabida ina son shi sosai. Zizi, ba na son ki zo ki yi 2-0. Mama please. Shikenan, zan yi wa Umar magana ya sanar da su final decision naki ko? Kai ta gyaɗa. Good, cewar Mama. Amma Zainab, Yaya Al'amin zai sake dawo miki, hakan ba zai sa kina shooting baƙin da suke zuwar miki ba. Ba na son ƙarama da ke jikinki ya saba da zaman haka. Ɗakinki shine kima da darajarki kin ji? Na ji Mama. Wanda ke da natsuwa ya fara zuwa ta wajen yayanki Umar, sai mu ba sa dama mu ga iya gudun ruwansa. In ya dace a haɗa ku. Ke ba ki son ki koma ɗakin ki ne? Ina so Mama. Yauwa 'yar albarka, tashi ki koma barci. No, ban gama azkar ba ɗina tukun. To sai zuwa safen. A yau ɗin bayan sallar azahar Umar ya kira Baffan Adil, inda ya sanar da shi final decision da Zainab ta yanke, tare da ba su haƙuri. Sosai Baffa ya fahimce shi ya kuma mai godiya sannan ya yi hanging wayar. Mami ya soma kira ya sanar da ita. Rasa yacce za ta fara faɗa wa Adil wannan labari ta inda ta buƙaci Baffa da ya yi haƙuri shi ya faɗa ma shi Adil ɗin. Adil na zaune a ofis wayarsa ya shiga ruri. Ganin Uncle A ya yi saurin picking. Hello Uncle. Na'am Adil, kana ina ne? Ofis, ya amsa. To ba don komai na kira ka ba illa don in jaddada maka amsar da muka samu. Ka sani kowane musulmi da ƙaddararsa a rayuwa, kuma idan Allah ya aza wa mutum so, so ake ya danne zuciyarsa ya yi accepting, ya kuma dage da addu'a. Allah ya fito mai da alkhairi daga hakan, kana ji na? Jikinsa ne ya yi sanyi matuƙa. Uncle, me ta ce? Eh Adil, ta ƙi dawo min ko? Eh Adil, ka yi haƙuri. Ba za ta dawo maka ba. Shi kenan, na gode. Nan ya katse wayar. Jakarsa kawai ya ɗaga ya fice. Me yasa Zainab za ta yi mishi haka? Gidan sai da giya kawai ya nufa inda ya je ya bugu iya buguwa. Bai tashi dawowa gida ba sai ƙarfe 9:15. A lokacin Ruky na kallon series abinta, sai buga ƙofar Adil ke bam bam. Wane zai ɓalla shi daga.
Bugawar. "Ina zuwa mana Adil, ka tsaya mana, a'a har ɓalla ƙofar za ka yi ne?" Bubbugawan ya ci gaba da yi har sai da ta buɗe. Bankaɗe ta ya wuce inda ta jiyo warin barasar da ke tashi daga jikinsa. "Adil," ta kira sunansa cike da mamaki. "Me nake shirin gani? Dama kana shaye-shaye ne?" Jajayen idanuwansa ya ɗago yana kallon ta. Nan fa ta shiga tsoro. "Wallahi idan baki ja bakinki kin rufe ba zan kashe ki in huta, tunda na rasa Zainab kowa ma yana iya mutuwa." Ƙum ta ja bakinta ta yi shiru sanin yau fa ba a cikin hankalinsa yake ba. Saɗak-saɗak ta wuce ɗakinta ta sa lock, kallon ma ta yafe. Kwanciyarta ta yi inda shi ma Adil ɗin a falon barci ya sace sa. Cikin barci amma sai sunan Zainab yake ta furtawa. Asuban fari ya tashi da wata masifaffiyar ciwon kai. Lallaɓawa ya yi sallah sannan ya koma ya kwanta. Sai ƙarfe 9:44 ya tashi ya karya. Ko ƙala bai haɗa sa da Ruky ba. Sai da ya zo fita take tambayarsa ina za sa. "Ina ruwanki da inda za ni? Ke kika ajiye ni ne? Malam daga tambaya. Sabida Zainab ta ce ba za ta dawo gare ka ba, ba shi yake nufin za kana sauke min fushinka a kaina ba ehe. Kina magana ne?" Ya juyo mata. Shiru tai sai da ta ji ya buɗe ƙofa ta ce, "Ba ka ba da kuɗin cefane ba, in ka dawo ba ka tarar da girki ba kar ka tambaye ni. Kar ki yi girkin." Yawonsa ya fice. Ranar ba ofis. Da yamma wajen ƙarfe 5 ya nufi unguwar su Zainab. One last time ya ji daga bakinta ba za ta koma masa ba, ko zai samu sukuni, don har yanzu ya kasa yarda. Yau wai a cewar su Mama tunda an riga an sanar da su Adil Zainab ba za ta dawo ba, ai shi ma ba zai sake tako ƙafarsa nan ba. Don haka Umar bai je ɗauko Zainab daga Islamiyya ba, ta tako da kanta. A can wani kwana Adil ya yi fakin motarsa, sannan ya tako zuwa kusa da gidan su Zainab, tare da yin tsaye. Tun daga nesa yake hangen ta, sai dab da ta kusa shiga gida ya fito da wuri tare da sa mata kira. Cak ta tsaya jin muryar Adil. Kafin ta ce za ta buɗe ƙofa ta gudu ciki kuma har ya sha gabanta. Hannunta ya ja sai da ta faɗa jikinsa. Sa'ansu ɗaya ba mutanen da ke wucewa sosai. Shure shi ta shiga yi, "Adil, ka ƙyale ni, ka sake ni, meye haka?" Sake matse ta yi a jikinsa. "Zainab, please ki daina yin hakan, ki saurare ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba. Please kar ki ce ba za ki dawo gidana ba. Ki yi haƙuri, na yi nadamar abin da na yi miki." Kukan ita ma ta rushe da shi jin yacce shi ma yake yi. Bar kai masa bugun ta yi, tana kuka yana yi. Ta san tana son Adil, amma ba hakan ke nufin za ta koma mashi ba. Ya riga ya lalata mata rayuwa. Sun ɗau tsawon lokaci a haka sannan da ƙyar ta samu ya sake ta, tare da ɗago fuskarta yana goge mata hawayenta. "Ina son ki Zainab, ina son ki sosai wallahi." "What do you want, Adil?" Ta furta tana sauke hannayensa daga kan fuskarta. "Ina so ki dawo Zainab, ina so." "Mai yasa?" Ta sake tambayarsa. "Sabida ina missing ɗinki. Mami bata sanar da kai abin da na yanke ba ne?" "Uncle ya sanar da ni amma ban yarda ba Zainab. Na san ba za ki min haka ba sabida kina so na. Kina so na Zainab. In gidanki kike so in canza miki zan canza miki. Duk abin da na san zai sanya ki farin ciki zan yi miki shi." Kai ya kaɗa. "Idan ka daina bothering ɗina ka fita daga harkata gaba ɗaya. Zizi, wannan ba abu ba ne mai sauƙi sabida ina son ki. "Adil, don Allah ka ƙyale ni." Kai ya shiga kaɗawa. "Please kar ki ce haka Zainab. Ina so ki dawo. Zainab, wallahi na yi nadamar aikata duka abubuwan da na yi miki." "Adil, ka daina yin hakan. Idan har abin da ya kawo ka nan don ka ji daga bakina ne final decision ɗina ne, so be it. Ba na son ka anymore Adil, ba na buƙatar ka a rayuwana anymore. Ko da kai ne autan maza na yafe ka. Da in koma gidanka na gwammace mutuwa na. Ba na son ka, okay?" Kuka take sosai. Take wannan maganar sabida yadda take jin ba ta son Adil. "Saboda har yanzu kana da gurbi a zuciyana Adil. Na maka son da ban taɓa yi ma wani mahaluki a duniyar nan ba. Na fifita ka a kan iyayena. Amma abin da zai haɗa ni da kai shi ne sharri. In har kana so na za ka sayo min abin da nake so.
By simply staying away from me. Hanki ya sa ya share hawayensa sannan a hankali ya ce, "Me kike so Zainab? Ki faɗa min zan yi miki shi. Saboda ina son ki san ina son ki. Ina so ka fita daga rayuwata Adil. Ba na son sake ganin ka. Ina so ka manta da ka taɓa rayuwa da wata Zainab. Shi kenan Zainab, zan yi ƙoƙarin hakan. Duk da na san hakan abu ne mai wuya, amma tunda abin da kike so kenan zan yi miki. Amma ki sani a koda yaushe kina cikin zuciyata." Ya yi nuni da zuciyar shi. "Kuma ina so ki sani ina son ki, da soyayyarki zan mutu. Ina roƙon Allah ya haɗa ki da farin cikinki ke ma, ni kuma ya bani ikon iya jure rashin ki. Ina son ki sosai." Mugun kuka ne ya fi ƙarfinta da irin yadda zuciyarta ke bugawa, kamar kayan wanki ta yi tsaye wajen tana aikin kuka. The next abin da ta yi noticing, Adil ya ja ta da hannu tare da shigar da ita cikin gidan nasu. Kafin ta yi wani abu ta ji lips nasa a kan nata, kissing nata yake yi. Ƙin basa access ta sai hawaye kawai take tana beating against. Shi ko ya kasa haƙura, abubuwa da dama ya ta yi mata har sai da ta yi gasping, a nan ya yi using opportunity ya yi owning lips nata fully. Tun tana ƙin basa haɗin kai, daga baya da ya gama kashe mata jiki liƙis ta soma moving. Sun ɗau tsawon lokaci suna abu ɗaya sannan a hankali ya sake ta. Lasar lips nata ta yi tare da miyar da su ciki tana mai ci gaba da kukan. "Ina son ki sosai Zainab," ya ce da ita yana kallon ta. Gudu kawai ta sa ta shige ciki sai ɗakinta ta nufa ta sa lock tare da wurgi da kanta bisa gado. Tana kukan cire rai. Hannayenta riƙe da kanta sai juyi a kan gadon take. Shi ma Adil tsaye ya wajen yana tsiyayar da hawaye. Sannan daga bisani ya fita ya koma cikin motarsa gwiwa ba ƙwari. Kuka sosai ya shiga yi cikin motar. Ba Zainab rayuwarsa ba ta da wata ma'ana again. Zizi, ki buɗe ƙofar mana, sai kin sa min hawan jini ne tukunna? Har a nan sai sautin kukan Zainab kawai take ji. Zainab, ki buɗe. Mama, I'm sorry, please ki tafi, ki yi haƙuri don Allah. Zainab, ba zan iya barin ki haka ba, ki tashi ki buɗe min ko sai na yi kuka tukunna. A'a mama, don Allah ki yi haƙuri ki tafi. Ta ƙare maganar tana jan hanci. Ƙin tafiya mama ta yi har sai da Zainab ta taso ta buɗe mata don dolenta. Faɗawa jikin mama ta tana kuka mai tsuma zuciya. A sannu a sannu mama ta ƙarasa da ita cikin ɗakin tare da zaunar da ita bisa kan gadon. I'm here for you. Me ya faru? Kuka ta yi ta yi, mama na ba ta haƙuri tana bubbuga bayanta. Sai can ta tsagaita da kukan. Za ki faɗa min abin da ya faru? Kai zalla take kaɗawa nufin a'a. To ki saurare ni, ki faɗa min me ya faru. Ke da malamin islamiyyar ku ne? Kai kawai ta kaɗa mata. Waye? Adil mana. Again, me ya faru kuma? Kina son ki koma mishi ne? Mama, yanzun ya tafi. Adil ya tuba kuma yana son in koma mishi. Yana kuka kamar baby yana gaya min yadda yake so na, yadda yake kuka ni ma ya sa ni mama. Shh, kin ji, bar kukan haka. Mama, ina son Adil. Na sani Zainab, ki yi haƙuri ki danne zuciyarki. Ki koma mishi, na san ya yi nadama tunda abin da zuciyarki ke so kenan. I can't mama, ɗakin Yaya Al'amin nake so. Katse ta mama tai. Zizi, ba mu san ko Al'amin ya sake aure ba.